Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, huduban ba yau ya kasance ne akan yanayi da ake ciki a wannan ƙasa na barazana, barazana da wani can yayi akan wannan ƙasa mai albarka. Wannan barazana ya tada hankalin jama'a da yawa, domin ba dalilin wannan barazanar, ba dalilinta, illa ƙiyayya da gaba da hasada da tsanan wannan ƙasa mai albarka wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata tarin arziki, arziki na mutane, arziki na wato dukiya wadda ba a san iyakansa ba. Wannan yasa take da makiya a waje musamman da irin wanda ya wannan maganar na ɓatunci na cewa ana kashe wato ainihin nasara a wannan ƙasa. Wannan magana ta yi muni, ba a faɗe ta da alkhairi ba, domin idan ana bayanin kisa a wannan ƙasa na 'yan ta'adda, to kafin a kashe ba nasare ɗaya an kashe musulmi takwas ko fiye. Inda a ce nasara ake nufi a wannan ƙasa, 'yan ta'adda da ba dan su ta'addancin suke yi ba, da Enugu za a je a kafa ta'addancin, ko Kalaba, ko Imo, ko Anambra, ko Enugu. Ba za a kafa ta a Borno ba, domin idan ka kafa ta a Borno, in ka kashe mutum 10 tabbas tara masu sallah ne. In ka kafa ta a Sokoto ko kafa ta a wato Adamawa, in ka kashe 10 tabbas bakwai ko takwas musulmi ne. Idan ka zo masallaci ka kai hari, ka san dukansu musulmai ne. Saboda haka wannan magana ta yi muni, ba ta yi kyau ba. Ta yi muni. Musamman wajen wanda ake ganin babba ne ta yi muni. Da ma ƙarami ne ya yi ta sai a kwaɓe shi. Wannan yana nuna maka shiri mummuna akan Najeriya. Shiri mummuna akan Najeriya. Kuma wannan shiri bai damu ko musulmi ne ko ba musulmi ba. Najeriyan karan kanta ake nufi. Saboda haka mu yi hattara. Mu yi hattara. Kuma an sa Najeriya yanzu a layin ƙasa na musamman na zuba ido a kanta. CPC a turance. Domin a sa mata ido. Kuma an sa ƙasa ce wadda yanzu an ɗauki ba za a bata wani taimako ba. Ƙasa ce wadda ya kamata a mata shiri na wato ainihin soja. Duk wannan an faɗe shi akan abin da bai tabbata ba. To me ya kamata musulmi su? Wa'anda suka zo huɗuban wancan mako sun ji daga cikin abin da ake so a so ƙasan nan. Musulmi ya so ƙasan nan, nan Allah ya halicce ka. Ka so ƙasan nan so sosai. Son ka ƙasan nan yana cikin abin da Allah ya umarni da shi, haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya so Makka. Duk barnan Makka, Annabi sallallahu ya so Makka. Barnan da ake a Najeriya bai kai barnan da ake a Makka ba. Domin me? Domin Makka sun kori Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan barna ne wanda ba barna kamar sa. Amma ta gyaru. Saka Najeriya za ta gyaru. Amma sai an samu maza wanda suka jajirce, suka tsaya, suka ba da rai, suka ba da duk abin da suka yi da shi, Najeriya za ta gyaru. Amma a yanda muke tafiya a yanzu, a yanzu ba alaman gyararta. Shi yasa kowane mutum zai buɗe baki kawai faɗa abin da ya gana ma akan Najeriya. To abin da yake akan mu, bayan son ƙasa, mu so junanmu mu musulmai. Wannan ƙiyayyen da gaba da ke tsakaninmu a rage shi, a daina shi. Duk wani wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah a kusanto da shi. Kowa mai laifi ne, kowa kuma a zaɓi kalmomi masu kyau na gyara masa laifinsa. Duk wani abin da kake da shi a ranka, to kai ma wani ya fi ka idan imani. Duk wani barna da ka gani, wasu an yi barnan ya fi haka. Amma wannan ƴan'uwantakan dole ne a ƙirƙiro shi, a nemo shi, duk inda yake a nemo shi. A rage gaba, a rage ƙiyayya, a rage hasada, a rage ƙungiyanci, a rage ta. A rage ƙungiyanci. A rage wannan. Ko kuma amma wato ainihin halaka ƙungiyancin gaba ɗaya. Kowa yadda abin da ke hannunsa ya zo ya bi Ƙur'ani da sunnar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya duk laifi a nemi kalmomi na gyara.
Gyara ana yin sa ne da kalma masu kyau, ba ka zo kana abin nan shuka, kana zargi, kana duk wannan ba su dace da mu. Ya kamata a ce an wuce wannan rashin ƴan'uwantakan tsakaninmu ya buɗe ƙofan wa'yanda ba mu ba su raina kurwanmu. Wallahi da a haɗe muke tsam, duk abin da za a faɗi akan mu sai an yi shakkansa. Domin mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu ko ba za mu bari a zalunci wani ba, domin Allah ta'ala zai tambaye mu. Mu ba 'yan ta'adda ba ne. Musulunci addini ne na neman zaman lafiya da kowa da kowa. Shi yasa ake tuna mana zaman lafiya har sallah mafi girman ibada in ka idar sai ka ce assalamu alaikum, kana tuna ma dan uwanka mu fa mutane ne amintattu masu neman aminci. A hanya haka, a gida haka, a kasuwa haka, duk ko ina muna tabbatar da mu amintattu ne masu neman aminci wa ƙasa da kowa. Amma sai zamanto a tsakanin mu ma akwai kiyayya mai girman gaske wanda bai kamata. Sai mun gyara wannan. Sahabbai yan uwa ne, Allah ya yabe su, yace waɗanda suka yi hijira, suka yi imani, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da ajiyunsu domin Allah, da waɗanda suka tarbe su a Madina, yan uwa ne irin yan uwantakan da ba taɓa yi ba a duniya. Amma yanzu fa mun zo su ce a mai imani da mai imani yan uwa ne, kamar a ce gini ne guda. Mutum baya samun ɗanɗanon imani sai ya soma ɗan uwansa abin da yake so kansa. Ya za mu tarwatsa a haka? To lallai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun inganta wannan yanwantaka, mun jawo ƴan uwanmu jika, mun gyara kurakuranmu tsakaninmu, mun yi yafiya tsakaninmu, mun yi sulhu tsakaninmu, mun nuna wa mutane cewa wannan wato abin da ke tsakaninmu ƴan uwantaka. Wannan baya hana yin nasiha wa juna, amma da lafuza masu daɗi. Mumini da mumini ɗan uwa ne. Abu na biyu, dole sai mun nisanci kaba'irai da ake ciki a yau. Duk maƙiyinmu da zai mana barazana yana kaba'irai, yana shan giya, to mu ma gashi nan ana shan ta har an fi su. Suna zina, mu ma ana karɓar rashawa, mu ma ana danniya, mu ma ana kisa, ana son duniya, ana ƙarya, ana yaudara, ana duka duk abin da suke yi ana yi. To me bambancin mu da su? Yaya za mu samu taimako daga Allah? Allah ta'ala ce shi bai canza al'amarin mutane sai sun canza da kansu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi idan muka canza, ba turon ba, kowaye mutum, billahi lazi ko jinnu ne shi ba mutum ba, babu abin da zai da musulmi ba zai iya ba. Allah ne ya ba da wannan garanti, yace ka gaya musu ya Rasulullah, ka gaya musu kullun yusibana illa ma kataballahu lana, babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. To kai ne wa? In kai shirin yakin Allah ya tarwatsa shi ba. Baka ji abin da ya faru ba a Makka tun gabanin annabta? Alamtara, duk musulmi ya haddace alamtara, ai darasi ne, baka iyawa da Allah. Amma sai muka nisanci Allah, sai Allah ya bar mu da halayenmu, ya bar mu da abokan gabanmu. Ai an kulla makirce makirce wa musulmai, amma Allah ta'ala ya ɗora musulmai akan mutanen Makka da muke bayani. Sanda Annabi sallallahu ya dawo, shine shugaban Makka, duk mabuɗan Ka'aba gabaki ɗaya an tattara an bashi. Duk abin da aka kulla a Makka Allah ya warware shi. Duk makircin dare, makircin yini, ya duk gabaki ɗaya Allah tabaraka ta'ala ya share shi. Allah zai share shi idan muka tsayu. Wallahi ba makamai na guba, kowane irin makami ne, ba sai makamin ya tashi ba. In ya tashi ya tarwatsa wanda ya tada shi ba, duk yana faruwa. Saboda haka mu dawo ga Allah, mu dawo mu bar al'amuran mu ga Allah, mu kar mu yi mummunan nufi, mu dawo ga Allah, mu ga ikon Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ba mu kistan waɗanda suka tsayu sahabbai, wanda aka samu irin su Trump, miyagun kafirai suka ce sai sun tabbatar sun markaɗa Madina babu labarinta. Za su yi taron dangi gaba ɗaya na kafirawan duniya na Larabawa. Allah ta'ala ya ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u Ko baka san Larabci ba, an taru akan su gaba ɗaya. Suna neman a ji tsoron su. Sabbai imanin su ya ƙaru, kamar a ce za a kawo mana yaƙi gobe, imanin mu ya ƙaru. Idan mun kusanci Allah, haka zai faru. Sai suka ce hasbunallah, wanda ake buƙatar kowannen mu ya dinga maimaita hasbunallah a wannan yanayi da ake ciki. Makirci mai makirci sai ya koma kansa. Hasbunallah babu iyaka, kai ta faɗi. Sabbai suka haka su faɗi. Annabi Ibrahim da aka jefa shi a wuta, shi ma wannan ya faɗi. Allah ya kuɗar da shi, Allah ya ce wutan ta yi sanyi. Saboda mu koma ga Allah, ɗan kwantaka ya tabbata da haɗin kai, sa'annan kuma mu gyara ɗabi'unmu waɗanda ba su da kyau. Mu gyara ɗabi'unmu. Wallahi kafiri ba zai iya razana mu ba, bai yiwa. Duk wani mai jan kunne bai iya barazana mu, ba zai iya barazana mu ba. Amma in ba mu cika wannan sharuɗan ba, to wallahi yanzu aka soma. A da ƙarshe, yau ana biki na dogarawan kan hanya, wadda biki ne da addu'o'i na wa'ida aka rasa rayuwansu akan hanya. Wannan yana da kyau domin a yi amfani da wannan daman a tunatar da mutane dokokin hanya. Hanyar da kuke gani ɗin nan yana dokoki a musulunci, yana da sharuɗa, yana da dokoki. Musulunci komai yana da shi, bature ba zai gaya maka wani abu. Hanya na da hadisai manya-manya na kulawa da shi, na tsare haƙoƙa wanda suke ci. Saboda wanda suka rasu muna yi masu addu'a, Allah ya gafarta masu. Hakan nan duk wanda suka rasu tun zamanin Annabi Adam zuwa yau cikin musulmai, muna yin addu'a Allah ya yafe masu. Wayannan ƴan uwa masu bikin nan, Allah ya taimake su, Allah ya karfafe su. Suna yin aiki na tsare rai a fannin hanya, Allah ya kare su, Allah ya biya su. Amma ku sani, Najeriya ƙasa ce murɗaɗɗen ƙasa. Yanzu nan ba ya awa ɗaya ba ina tahowa a mota zan zo sallah, wani babba da motoci a bayansa ana ihu, ana tarwatsa mu, ana ihu yanzu nan. Wallahi idan mu ga kanmu gaskiya ba, za mu dinga yaudaran kawunan mu. Yaya babba da aka ɗora shi akan mulki akan mu, ya kiyaye mu, ya tsare mu, ya tsare rayukan mu, ya dinga barazana wa rayukan mutane akan hanya. Wallahi sai an gyara. Dogarawa, aikin ku yana da yawa. A soma akan kowa wannan dokan na hanya aka ce ja, duk girman kan ka zo ka tsaya. Kar ka razana mutane. Allah ya sauwaƙe. Allah muna roƙonka ka taimaki musulunci da musulmai. Wannan ƙasa Najeriya, Allah ka tsare mana ita. Duk mai nufin mummunan nufi akan Najeriya, ko a waje ko a ciki, ko babba ko ƙarami, Allah ka mana maganin sa. Allah mun haɗa ka yaƙi da shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka yi mai bom irin wanda ya dace da irin matsayinsa. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ka ba mu arziki da wadata, Allah ka haɗa kan musulmai, Allah ka tabaraka wa ta'ala kawo ƴan uwantaka mai ƙarfi a tsakaninmu.